Ƙirƙiro wani abu a cikin addini ya yi kama da ya zama addinin, amma kuma ba addinin ba ne. Ka san a Hausa an ce kama da wane ba ta wane. Kafin sa Abu Ishaq Shatibi, ɗaya daga cikin gaggan malami a mazhabar Malikiya, da ya tashi ta'arifin bid'a cewa ya tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Ita abin da ake kira da suna bid'a tariqatun fid dini, wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a, wadda aka kago. Wannan sai ya nuna maka bambanci tsakanin kago wata hanya a cikin rayuwa, wannan ba a kiranta da suna bid'a abin zargi, amma kago wata hanya a cikin addini shi ke zama bid'a abin zargi. Tariqatun fid dini mukhtara'a, kago hanya a cikin rayuwa, jirgin sama, kyamara, mic din da ke gabana, amplifier, speakers, dukkan wannan hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Kwamfuta hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Rediyo da talabijin da telefon, dukkan waɗannan hanyoyi ne da aka kago da suke da alaka da rayuwa, ba su da alaka da addini. To wannan ba a magana a kansu. A'a, ka kago hanya cikin addini, ka ce ga wata sallah za ka yi raka'a kaza, sallama kaza, idan ka yi kana da ladan waliyai kaza ko ladan annabawa kaza. To kaga wannan kago hanya cikin addini kenan wadda ba ta da asali, manzon Allah bai san da ita ba. Ka ce ga wani azumi iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani zikiri iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani salati iri kaza, in kai kana da ladan kaza, irin yadda yan bid'a suke kago salatai su ce ga wani salati yafi alqur'ani, ga wani, har ma wani ya buga misali cewa wai ai da aka ce yafi alqur'ani ba ku gane ba ne ba, ai kamar drum ne na ruwa da kwalban turare. Kaga wannan wato wani bugar da hankalin mutane kenan.